Fasiki ne, kashi na 14. Ku yi haƙuri don Allah, amma to bai kamata ku tsaya a nan ba, don yadda na yi zato kowa ma da zai gan ku haka zai yi zato, cewar mai gadin cikin ladabi. Shige mu je, Majid ya ce yana nuna mata hanya. Ba musu ta bi bayan shi, shi kuma ya ɗauki akwatin suka koma gida da har yanzu ba a san fitar ta ba. Har ɗakinta ya raka ta, sannan ya ce mata, ki siya wa kanki mutunci da makusantanki, ni shine burina, ki daina son ɓata wa zuri'ar ku suna saboda ni, dan Allah ki shirya duk abin da kike so, gobe za mu wuce Kaduna, ba zan iya jure ci gaba da zama a nan ba. Tsaki ta ja ta wuce kan gado tana faɗin, in gidan naka ne ka fitar da ni a cikinsa. Bai kula ta ba ya fice daga ɗakin, ransa na masa zafi, dole ya sake shiri akan auren shi da Zara, ba zai yiwu su ci gaba da zama a haka ba. Majid kwana yayi bai rintsa ba yana gadin Zara har gari ya waye. Ko da gari ya waye bai ba Kamal labari ba, dan yanzu Zara matar shi ce, dole akwai sirrin ta a tsakanin su. A masallaci ya sanarwa mahaifin shi buƙatar shi na son a bashi matar shi, in ya so ta zauna a gidan Momi. In suka gama wanka ta tare. Bai ɓoye wa mahaifinsa dalilin ƙudurin nasa ba, kuma ya yi na'am da hankalin na Majid. Dama yau za su koma Kedi shi da momin su Majid ɗin. Hakan ne yasa ya sanar da mahaifin Zara ƙudurinsu na son tafiya da amarya ba tare da ya faɗi laifin da ta yi ba. Maina mutum ne mai fahimta, shi yasa ya amince da hakan, ya kuma sanar da Mami, kuma ta fi kowa murna da hakan, dan a tsorace take kar wataran maganar ta fasu a gari in aka ga Zara da ɗa. Maina da kanshi ya samu Diamond a ɗakinta, tana kwance rungume da ɗanta, ganin shi ne ya sa ta miƙe ta gaishe shi kan kujera, ya je ya zauna ya dube ta yana murmushi ya ce, na san ba kya son auren nan Diamond, amma ni da mahaifiyarki muna son sa, ba za ki fahimci dalilin mu na son auren ba sai nan gaba. Na yafe miki, ki bi mijinki, za ki ci ribar hakan. An jima da ƙarfe 2 jirgin ku zai ɗaga zuwa Abuja, za ku tafi tare da iyayen mijinki da shi kanshi mijin naki, ki zama mai haƙuri. Tunda ya fara magana in banda kuka ba abin da Zara ke yi, lallai tayar da Majid ya yi nasara, amma alƙawari ne ta ɗauka sai ya zaɓi faɗuwa akan rayuwa da ita. Maina fita ya yi, tausayinta na so ya karya masa da zuciya. Mami ya turo ta haɗa musu kayansu, ita ma mamin ko da ta zo rungume Zara ta yi, suka ci gaba da kukansu. Suka ci suka ƙoshi da kuka, da ƙyar ta samu ta yi musu fakin ɗin komai a side. Kamar shi ma shirya kayan shi yayi tunda ya fahimci aikin da ya kawo su ya kammala, dan shi ma so yake da sun koma a zo maganar auren shi da Jidda. Majid ko san bai da wata walwala a ranar har suka zo tafiya, saboda yunkurin guduwar da Zara ta yi a jiya sosai ya taɓa shi, ya kuma gamsu Zara ɗin ba ta ƙaunar shi. Jidda ta zo rakiya a airport inda suka ci kuka suka ƙoshi ita da Zara, wacce take ganin rayuwarta ta gama lalacewa saboda auren Majid. Ƙarfe 2 ko jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja, inda ko kaɗan Majid bai nemi zama kusa da ita ba har suka iso Abuja. Motar da su Dadi suka bari a airport ita suka shiga, yayin da Hilux ta kwaso kayansu zuwa Kaduna. Kamal ya biyo motar. Ita da Momi a bayan motar yayin da Majid ke driving, Dadi na gefen shi har suka iso Kaduna cikin aminci. Zara kanta a ƙasa tana kuka, su Fatima da suka zo tarbar su suka shigar da ita cikin gidan, yayin da gefe guda kuma suke murnar ganin Baby Muhammad. Momi ɗakin su Fatima ta sa aka gyara wa Zara, inda ta sa su Fatima suka shirya mata kayanta a ɗakin. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci ɗakin yayi fes. Majid hannun Zara ya ja, ya ɗauki Muhammad ya shigar da ita ɗakin, ya zaunar da ita akan gado, sannan ya ɗora mata bebin da ke ta kuka akan cinya, ya zauna kusa da ƙafafunta a ƙasa, ya ɗora hannun shi akan cinyarta ya ce a tausashe, Zara, ban tara sani da Allah ba, duk da hakan bata faru ba, ni ma koyawa zuciyata son ki na yi, ba wai dan tun usuli ina son ki ba ne Zara. Bana so na zamo silar gurɓacewar rayuwarki, babu wani abu da nake so personal a jikinki sai ƙaddarar da ta haɗa mu. Na miki alƙawarin son ki koma rayuwarki normal bayan kin ajiye Muhammad, Zan karɓe shi ya zauna a nan, ke kuma sai ki tafi. Kin ga akwai distance a tsakaninmu, ba mai sanin abin da ya faru. Ni kuma kafin nan na koyawa zuciyata rayuwa ba tare da son ki ba. Yayi maganar kuka na ƙoƙarin cin ƙarfinsa. Jikinta sosai yayi sanyi da jin kalaman shi, don haka ta kasa cewa kuma, kallon shi kawai take yi, ta kasa bambance yanayin da take ciki. "Ki bashi mama ya sha please, yana ta kuka," ya faɗi a tausashe yana kallonta. Ba tare da musu ba ta zage zip ɗin rigarta ta bashi abin da Majid ɗin ya buƙata. Duban Majid ɗin ya kai fuskarta, ya ga tana damƙe baki da ya mutsa fuska, alamun tana jin zafi. Cike da tausayawa ya dube ta ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, in kina ganin da cutarwa ko za ki dinga haɗa mishi da madara?" Tsintar kanta ta yi da bashi amsa, "A'a, ba zan bashi madara ba." Murmushi ya ce, "Na gode, maman Muhammad." Gyaɗa mishi kai ta yi, ya miƙe ya fita. Ya samu Momi da mai aikinta suna haɗa kayan garwa da za a dafawa masu jego. Zamansa kenan Momi ta ce, "Majid, ni bana tantama yau kwana 6 da dawowar Farida, dan sun ce min za ta dawo, na tura mata da kuɗin da za ta yi siyayyar abin da babu a sto. Hayaniyar haihuwar nan ce ta mantar da ni, don haka ka tashi ka tafi gidanka please, ka yi ƙoƙarin adalci a tsakaninsu, duka matanka ne." Murmushi ya yi na jin daɗi, at least shi ma yana da mai son shi. Miƙewa ya ce, "To Momi, Allah ya huta gajiya, bari in je gidan na yi sallah a can. In kin shiga gurin mai jego kya musu sai da safe." Bai jira amsar Momi ba ya fice daga falon, kai tsaye gidansa ya nufa, zuciyarsa cike da tausayin matarsa Farida. Zaune take a falo, ta ji ƙarar buɗe gate sosai, ta yi mamakin hakan. Bata gama warwarewa ba a mamakin ta ji alamun tsayawar mota. Zumbur ta miƙe tsaye tana ware ido, don gani take in ya shigo korarta zai yi tunda ba da izininsa ta dawo ba. Turo ƙofar falon yayi ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Tsaye a gabanta tana ta kallon shi sosai, kunya da tausayinta suka lulluɓe shi. Takawa ya a hankali ya isa gabanta, hannunta ya kamo ya ce a tausashe, "Ki gafarta min matata." Jikinsa ta shige da sauri ta rungume shi tana kuka, shi ma rungume ta yayi yana ƙara rarrashinta don tabbas shi ɗin mai laifi ne a gare ta. Ranar kowanensu sai da suka yi kwanan farin ciki da juna, duk kuwa da laifin da kowa ya yi wa kowa, amma sai da suka tabbatar da sun goge shi a zuciyarsu baki ɗaya. Ko da gari ya waye, yini ya yi tare da matarsa a gida, bai fita ko ina ba, wayoyin shi duka ya kashe, ya bata lokacin shi. A nan ne ya samu damar sanar da ita an ɗaura mishi aure da Zara. Fatan zaman lafiya ta idan yanzu ta san ciwon kanta, ba za ta bari akan kishin banza ta rasa mijinta ba. Zara ko ranar da Majid ya tafi har 11 na dare ta kai bata yi bacci ba, sai da Momi ta shigo ta ganta a zaune ta ce, "Zara, lafiya baki kwanta ba kike zaune riƙe da baby?" Cewar Momi cikin kulawa. Murmushi ta yi ta ce, "Bana so mu kwanta ne Abban Muhammad ya shigo ya tashe mu, shi yasa nake jiran ya zo ya tafi mu kwanta." Baki ɗaya ta ƙarasa maganar a kunyace. "Oh, kin ga aikin mantuwa ko? Ai tun ɗazu ya ce ai muku sai da safe, ya tafi gida," cewar Momi ba tare da tunanin komai ba. Kallon Momi take cikin rashin fahimta, tsintar kanta ta yi da rashin jin daɗin tafiyar tashi ba tare da sallama ba. Momi fita ta yi ta ja musu ƙofa. A daren bacci dai rabi da rabi ta yi, da sa ran gobe za ta gan shi. Ko da gari ya waye bata ga ya shigo ba, bata ji daɗi ba, gaba ɗaya ta rasa sukuni, ita kaɗai fuskar Baby Muhammad take kallo kawai ta ji daɗi. Ta rasa me ke damunta. Majid bai zo gidan ba sai da aka yi kwana 3 sannan suka caɓo ado shi da Farida suka taho, za ta zo ta ga baby da amarya ta yi musu barka. Momi ta yi murna da ganin su sosai. Bayan sun dan jima gurin ne Momi ce ta yi ma Farida jagora zuwa ɗakin Nazara. A zaune take a gefen gado, an zuba mata tuwo da miya, sai juya shi take, ta kasa ci, tunanin Majid ya hana ta sukuni, har wata 'yan rama ta yi.
Ido ta sa tana kallon shi, shi ma ita yake kallo, inda ya hango ramar da ta yi. Kusa da ita ya je ya zauna cike da kulawa ya ce, "Maman Muhammad, ya kike, ya kuma bebi na yake?" Ya faɗi yana ɗauko bebin akan katifarsa. Amsawa ta yi tana kallon Farida da ke tsaye tana murmushi. Hannu Majid ya sa ya janyo Farida yana faɗin, "Zauna mana bebi na." Zama ta yi kusa da shi. Baki buɗe Zara take kallon su don kanta ya kulle gaba ɗaya. "Zara, wannan ita ce matata Farida. Farida, wannan ita ce Zara, maman Muhammad ɗana," cewar Majid yana murmushi. Gaishe ta Farida ta yi, ta amsa kanta a ƙasa, tambayoyi fal a cikinta. Dama Majid yana da wata matar kenan? Me yasa ba kya son cin abinci? Koko so kike Muhammad ya daina samun abincin shi? Majid ya katse mata tunaninta lokacin da ya miƙa wa Farida bebin, shi kuma ya janyo kwanon tuwon ya shiga bata a baki. Ko kaɗan bata yi musu ba, ta buɗe baki tana amsa. Farida miƙewa ta yi ɗauke da bebin ta fice zuwa ɗakin Momi don ta ba su guri. Duk ɗago idon da Majid zai yi sai ya kama Zara tana kallon shi. Hawaye ne ya ga suna biyo idonta, da sauri ya ajiye abincin ya ƙara matsawa kusa da ita. A ruɗe yake tambayar ta, "Zara, me ke faruwa? Wa ya ɓata miki rai? Please ki yi haƙuri don Allah, wallahi ba da niyya ne miki ba." Tana so ta yi magana amma harshen ta nauyi yake mata, shi yasa ta haƙura tana duben shi ido da ido. "Ki yi haƙuri, insha Allah zaki same ni mai cika alƙawari da zaran kin yaye Muhammad. Please ki cire fargabar komai a ranki," ya faɗi cikin sigar rarrashi. Bata bashi amsa ba, zamewa kawai ta yi ta kwanta ta juya masa baya, hawaye masu zafi na biyo idan ta. Miƙewa ya ce mata, "To mu kwana lafiya, ga wannan in za ku buƙaci wani abu, na wuce." Bai jira amsar ta ba ya ajiye akan gadon ya juya ya fice. Haka rayuwa ta ci gaba da gyarawa Majid, sai ya yi sati bai zo gidan ba, kuma ko ya zo bai wani jimawa zai tafi gida. Zara ta yi baƙi ta rame, in aka ganta ɗauka za a yi ciwo take. Tunanin Majid ne ya hana ta sukuni, gashi ta kasa gaya wa kowa damuwarta. Su Jidda da Mami ko sun yi waya, bata faɗa musu komai ba don ta san hakan tona wa miji asiri ne. To su Zara sun yi 40 kuma sosai Momi ta gyara ta, ta tsuma ta ba da wasa ba. Ga bebin shi ma ya yi wayo. Zara tsintar kanta ta yi da jin daɗin tarewa a ɗakinta da za ta yi yau, wanda ta rasa dalilin hakan.